Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Mulki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kaji. Darasin ma yau zan nuna muku da za ku samu token na Unity Bank kyauta cikin raku ba tare da kun banki ba, sannan kuma ba tare da kun sha wata wahala ba. Idan mun manta ba, a bidiyon da suka gabata na muku bidiyo da za ku gano ko in ce za ku samu token wato na bankuna wanda sun kaɗa da Zenith Bank, UBA, a Fidelity Bank da Access Bank. A dai cikin wannan bidiyon namu, insha Allah zan nuna muku yadda za ku samu wato token na Unity Bank ta cikin wayar ku ba za ku zo banki ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance ne farkon zuwan ku wannan shata mai albarka, ko kuma kun daɗe kuna bibiyan wannan shata mai albarka kun manta ba ku danna mana alamar subscribe ba, muna roƙon ku yi haƙuri ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen kan lokaci. Da farko dai, idan buƙata ta same ka, kana son ka zo nan ga cikin wato a Google Play Store application naka misali, sai ka shiga shi kamar haka. Haka sai ka search kamar haka. Kana searching kamar haka, sai ka rubuta Unity Bank token. A wani lokaci gashi na rubuta Unity Bank token, sai ka search kamar haka. Ka search kamar haka, za ka gani shi a daidai wani lokaci. Misali, a idan ka tuna za ka ga gashi nan Unity token a daidai wani lokaci, sai ka taɓa shi kamar hakan ga. Kana taɓa shi kamar hakan ga, sai ka yi install ɗin shi kamar hakan ga don samun yin damar download ɗin shi. Amfani da wannan token gaskiya na matuƙar muhimmanci, kamar yadda muku bayani cewa za ka iya canza wasu abubuwan da sun kaɗa da shekarun haihuwa, lambar waya da kuma tura kuɗi maƙudai akan abin da ya shafi harkar banki ba sai ka zo banki ba. Don haka gaskiya amfani da wannan token yana da matuƙar amfani da duk wani mai amfani da application na Unity Bank a ya download wannan application domin samun damar yin wato ayyuka bankuna da cikin gida ma ba sai ka wahala zuwa banki ba. Saboda ta amfani da application ɗin wato wannan bankin da kuma amfani da token ɗin shi, shi zai ƙara maka wato ƙarfi na duk wasu abubuwan da kake buƙata kuma wasu matsaloli da suka fuskanci ka, ba sai ka zo banki ba, za ka iya warware kanka a kanka ba tare da ka sha wahala ba. A daidai lokaci gashi na yi download wani application a daidai lokaci, sai mu buɗe shi kamar haka. Buɗe shi kamar haka ga wato sai mu ga yadda yanayin wato aikin wannan application yake a taƙaice. A daidai lokaci idan kai new user ne, sai ka shiga nan ga, idan kuma register za ka yi yanzu za ka register, sai ka shiga misali, ko kuma sorry, existing register, existing user misali, sai ka shiga existing user a daidai lokaci. Misali bari mu ce to ai new user muke a daidai lokaci, sai mu taɓa nan ga. Wajen nan ga sai ka taɓa allow Unity token to make a manage, sai ka taɓa nan ga a daidai lokaci. To a daidai lokaci idan ka tuna sai ka sa user ID ɗinka, sannan kuma za a turo maka authentication code a through layinka na waya domin ka yi amfani da shi, a ko through Gmail ɗinka domin ka yi amfani da shi wurin samun damar yin activate ɗin wato wannan application na token. To idan ce zai muku bayani yadda za ku a activate ɗin ne kai tsaye, hakan zai ɗauki lokaci, amma insha Allahu a cikin bidiyo na gaba zan nuna muku da za ku activate ɗin kuma yadda za ku amfani da shi kai tsaye ba tare da kun sha ta wahala ba. To wannan dai muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Kada ka mance da kai haƙuri kai mana share wannan bidiyo, sannan kai haƙuri ka danna mana like wannan bidiyo, saboda wannan like da kuke danna mana shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sababbin shirye-shiryen akan lokaci. Na gode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.